Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Muhammad Rabi'u Lawal, mai gabatarwa a cikin shirin nan namu mai suna Kujerar Siyasa. A yau muna tare da babban baƙonmu, wato kuma tsohon principal, tsohon kantoma, wanda yau za mu tattauna akan kujerar siyasa. Amma kafin nan, ku ɗan jira mu mu dawo nan ba da jimawa ba. Barkanmu da dawowa jama'a a cikin shirin nan namu mai suna Kujerar Siyasa. To, babban baƙonmu, wasu sun san wannan fuska taka, wasu kuma ba su san ta ba. To, a yanzu za ka yi mana taƙaitaccen bayani akan rayuwarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghfir. To, sunana Alhaji Sani Didi Anka. Tsohon principal na makarantu daban-daban, tsohon kantoma Anka, kuma shugaban kantomomi na jihar Zamfara. Tsohon shugaban fina-finai na Zamfara State. Tsohon shugaban ƙungiyar Gumi Old Boys ta shekara 40, wanda kuma malam makaranta a Gumi, wanda ya producing, wanda ya hassasa yara kusan 43 wanda professors today yau.
Insha Allah.
Ina da emir ya kai 50 cikin wannan ƙungiya. Ina da doctors ba su ƙidayewa. Sannan ne shugaban ƙungiyar malamai masu karantar da science, kimiyya.
Kimiyya ta.
Ni na shugaban malaman Najeriya sashen Zamfara masu karantar da lissafi. Ni na shugaban principalolin Zamfara, tsohon shugaban principalolin Zamfara. Ni na tsohon wata ƙungiya da aka ce ma Youth Council kahin a yi Zamfara, kahin a yi local government, yana da ƙungiya 177 a cikin Anka local government. Tsohon kaza, tsohon kaza, tsohon kaza.
Ya dai abubuwa da dama a can baya.
To, waɗannan ƙungiyoyi da ni ta kula da su a cikin Zamfara, a Gwadabawa da ni zama, a Yabo da zama, babu inda ban yaɗa wannan ƙungiyoyi ba. Yau ina shekara 72. Na yi karantarwa wurare 34, garuruwa 34, tun daga headmaster hatta sama mataimakin principal, hatta kan principal. Wato abubuwa da dama na ilimi na duk program ɗin da aka yi tun Sokoto State ni ka shugabanta ta. Na yi zuwa seminoni sun yi 100 da wani abu duka jiha 36 ɗin. Duk harkar ƙungiya, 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 ƙungiya.
Organization.
Waɗannan ƙungiyoyi da kuma hulɗoɗi na jama'a, yau a Anka in an ce za a wata ƙungiya emir kafa ta, ni aka ba chairman ko ni aka ba sakatare, babu wani ɗa wanda aka ba Anka. Don haka hulɗar nan ta sa na yi shawarar harkar siyasa. Amma ni halin gaskiya rayuwata ba ɗan siyasa ba ne, amma dole ta kama in rungumi jama'a da masoyana. Wannan shi ya kai ni cikin siyasa.
To, kun dai ji taƙaitaccen tarihin shi, amma kafin nan za mu ɗan je mu dawo nan ba da jimawa ba. Barkanmu da dawowa jama'a a cikin shirin nan namu mai suna Kujerar Siyasa. Naka, wace siyasa kake yi yanzu?
To, da ni mun ka kafa APP a Zamfara State. Kuma ina cikin shika-shikanta na jiha da na local government. Ta koma ANPP. Ina cikin shika-shikanta Na jiha da kuma local government. Da ni aka yi mite-miten mai da ita APC. Mun tara kuɗi, mun ba da kuɗi, sannan ita APC da Zamfara State ta fara mulki. Mai girma Shehi shi a shugabanta na farko, da dukiyar Zamfara aka yaɗa ta har ta karɓi Najeriya. Ta haka APC na kai, kuma har yanzu APC na kai.
To, a can baya jama'a sun san kana yin APC. Shin ko me yasa ka koma NNPP?
To, ina gidana Professor Musa Kwankwaso, tsohon sanata, tsohon minista, tsohon gwamna, ya aiko tawaga a gidana ƙarƙashin shugabancin Emir na Kwankwaso da mutum tara. Shi ko ga lokacin yana PDP. Ya ce yana son mara mai wajen siyasa. Da sun kace PDP ya kai. To, ba a gayyatar mutum ya ƙiya. Addini bai ba da dama wannan ba. In an gayyace ka ga abu, ka yi duk abin da kake, ka shiga abin nan kuma ka yi gwargwadon iyakar yinka. In ba a kira ga abu ba, to kauce mashi. Bayan an kawo wannan saƙo, na aminta, na jira su, ya ce yana da niyyar barin PDP ya koma. Ta haka duk party inda koma, za a yi kuma tawaga mu bi.
Ku bi.
Ina gida na kwance ƙarfe 10 na dare. Aka bugo man ai man chairman na NNPP, New Nigerian People's Party, a Zamfara. To, ba ni mamaki saboda ya taɓa aiko min saƙo. Amma da safiya ta waye, na buga ma Yarima Bakura, ta kaji muƙamin da aka bani. Sai ce, "Tafi karɓi muƙamin nan. Za ka wa APC amfani." To haka na shugabanci NNPP da ƙudurina na ɓoye ci da APC. Wanda ba ni da ikon bayyana shi domin waɗanda magoyan bayan NNPP za su dinga darewa. Na bar shi sirri na tsakanina da Yarima. Allah da bai ƙaddari muka kafa gwamnati ba, saboda wata ƙeta da wani ya ga ya kamata mana ya hana mu ɗan takarar gwamna. Wannan ya ci man tuwo a ƙwarya ƙwarai gaske. Don na tsammanin da na mun kama gwamna, ina iya karkata gwamnan ne ya dawo APC.
To yanzu.
Allah bai nufa ba. Shi asali ya komawa ta NNPP. Ganin in rungumo wannan tawaga in ci da APC a kan dokar da shugabana ya bani, kuma wannan ƙudurin a cikin zuciyata yana nan ɓoye. Lokacin tsohon gwamnati, tsohon gwamna, shugaban ga ya yi mu haɗu da shi Kaduna domin a ba sirrin ta yanin tamu. Allah bai ƙaddara ba, da tun lokacin nan muka yi hidima zuwa ga APC don mu nuna mata mu goyon bayan ta muka yi.
Na goyon bayan ta. To, sai kuma yanzu muka ji labarin ka dawo ma wannan jam'iyyar taka ta APC. Shin ko menene dalili, ko me ya ja ra'ayinka?
Ni ƙudurina na nan na cewa in ci da APC ta hanyar runguma fati gaba ɗaya, in kai shi APC ba tare da wanka ba. To lokaci ya ɗan nuna inda ita fatin ta NNPP ta kori Rabi'u Musa Kwankwaso saboda wasu abu da tsakanin can na manya. Mu kuma a Arewa, Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya assasa NNPP ɗin ga ta karɓu a cikin Arewa. Tun ran da aka kafa PDP, aka kafa NNPP. NNPP a kudu sun yi sanatoci, sun yi House of Rep members, sun yi mukamai da amma ba su shigo Arewa ba. Sanadiyar Rabi'u Musa Kwankwaso sun ka shigo Arewa, an kafa ta kuma ko ina ta karɓu. Illa shi sabon fati bai tasiri Idan ga tsohin fati a wuri, saboda ba san lugogi ko mu hanyoyi ta yaƙi da waɗanda tsohin ƙungiyoyi ba. To sun kai ta ƙoƙari su samu wane ne wanda a gwani ko ƙwararre wajen harkar siyasa domin ya samu ya keta tsohin ƙungiyoyi har ya tasiri, wanda in bai samu wani karo ba yana tsammanin samun wani karo. To korar Rabi'u Isa Musa Kwankwaso shi ya kama cas muka tsaya. Tun ran da aka ƙara zaɓe ba mu da hulɗa da kowa, ba a tuntuɓi kowa ba, babu wanda sa ke gudana, an hita batunmu gaba ɗaya. Wannan shi ya kawo ƙorafi da kowace local government. Yaren NNPP ko magoya bayan NNPP sun kai ta kawo ƙorafi, kwamiti da kwamiti suna zuwa inda nake, to ranka ina mun kai. Shin muna zama hankuri mu yi shu ba wanda hulɗa da mu, ina za a kai mu? Muka zauna muka yi nazari daga mutum biyar biyar da kowace local government, mun kai shawara mu kai ta ga wani fati, tsohon fati. Allah cikin ikonsa wasu sun shaƙu da Zanna kan abubuwan da ya kai, dukiyar da ya ta kashi, ceto al'umma da ya ta yi, ginoni da ya ta yi, abubuwa da ya ta yi. Wannan abun mamaki na irin Zanna ƙaramin yaro, amma ga shi na abubuwa masu dama.
Jama'a, kada ku shagala ku sha'afa, za mu ɗan je mu dawo. To, shin dama kana da alaƙa da shi Abdulmalik Zannan Bungudu? Kuma me yasa ka danganta alaƙar jam'iyyar NNPP da shi Zannan Bungudu?
Ban san Zanna ba, amma ayyuka na kusan na yi littafi guda game da ayyukan da na bijiya bayyane da na gani bayyane, don ko cikin science na exam ne ya yi hidimomi masu yawa. A Anka gari na Zanna ya zo ya abubuwa da yawa. To irin wanda a ɗan House of Rep a ce kowace local government yaron kuma kowace local government ya kashe musu ƙazaman kuɗi, kuma ba wai waci haka da kuɗi ba, abubuwa ya kai structure wadda za ta amfani kowa. Wannan da suka sa suka cusa man ra'ayi, ya kamata Zanna gama bin shi, saboda shi a yaro, shi a matashi, shi a da lokaci na saurare. Yaron nan faɗa mahali ne, dole kowa ya so yaron nan, yadda ya karɓi mutane, yadda ya hulɗa da mutane. Ba inna lillahi wa inna ilaihi. Ubangiji Allah ka ceci yaron ga, Allah ka bashi abin da ka so.
Amin.
Wannan shi a abin da ya sa ya birge ni, kuma ya birge waɗannan ta da su. Ka ji dalili, ka ji hujjata, mutane na shi suka so, ta don haka na kai su inda yake.
To, wace shawara za ka ba wa magoya baya da shugabannin 'yan jam'iyyar APC da matasa domin cin nasara a zaɓe mai gabatowa?
To 'yan siyasa, shugabanni, ku sani, mu Allah bai ƙyale mu ba, muna iya zama komai, amma yau ku ne Allah ya ba. Ku tashi tsaye, ku yi gwargwadon abin da kuka yi, ku kare mutuncin dangin uwa da dangin uba, ku kare mutuncin duk jinsin duk wanda ya ce na son ka. Ba ka da kuɗin biya ne, ba harkar kuɗi ba ce. Harka ce ta ka waiwayo baya, ka ga wadda ce da kaza, wadda ce da kaza. Kowa ya iya kai ne ya ga cewa ya kare mutuncin magoya bayan APC. Wannan shi a shugabanci. Shugabanci fa Allah cikin ikon shi ya ga dama baka. Sannan baka iya zama dindindin kai ne. Record ɗin APC, record ɗin APP, record ɗin NNPP, record ɗin APC ba zai taɓa mance Rima ba, don duk wanda kuri da siyasa in dai Zamfara ta gidan Rima ya koro ta, gidan Yarima Bakura ya koro ta, ya koyo ta. Can ya koyo ta, can ya iya ta, inda wata ta kasha kowane fati yake. Duk abin da mallaka, gida mai kyau, mota mai kyau, kaza mai kyau, da gidan Rima ka samu tushen. Allah ya Shi ya uba kenan.
Shi ya uba kenan.
Shehi ya zo Ya ce riba huta bari ɗauka. Ya yi abin da kowa akai kasan shehi ba ka ce mai a'a ɗan APC ɗaya ka so kowa so kai. Mutum na mai sauƙin kai. Mutum na mai sauƙin kai. Shi wani lokacin da ya gwamna ɗaya da na biyu, shi ya rungumi duk wanda mai kwamishina, duk wanda mai darakta, duk wanda mai kaza, ya tafi da shi Kaduna, shi albashi ne har zuwa yau. Albashi nan da gwamnati ta tsayar da su, shi ya ci gaba da biyan su albashi har zuwa yau. To, Zanna yaron shehi na. Zanna ya koyi ga ubangida ne. Zanna ya ɗauko rigimar na ɗauka kai ne. Lokacin gama biyu ya wakilta. Ɗan House of Rep ne, lokacin gama biyu Maru da Bungudu su adda hakkin ya yi musu hidima, amma ya rungume Zamfara gaba ɗaya. Kowace local government ya zuwa taka rawa ta yin ayyukan da za su amfani jama'a gaba ɗaya, ba ƙanana ba mutane haka ba, ya ta watsa musu kuɗi suna so su sa juna. Wannan record abada ba a manta shi.
Lallai ya taka rawar gani.
Wannan record abada ba a manta shi.
Yanzu kuma fa kamar yana takarar gwamna.
Eh to, ban ba mu da iko mu ce ga takarar za mu tsaye shi nan ba aikin ba ne. In dai Allah ya ɗaure mai gindi, Allah ya ba shi takarar gwamna, to ya yi shimfiɗar da kowace lokacin gwamna za ta ɗauke shi.
Su kuma abin da suka dubi kamar ba za a samu saboda kawai ya yaro.
To ai yanzu wannan don ya balaga ai ya isa ya kama ya riƙa shugaban ƙasa. So ina ja hankalin mabiya magoya bayan siyasa, ya kamata su yi takatsantsan faɗa da ɗan uwa, kana tallar ƙosai, wancan na tallar waina, ka dinga gaba shi don me? Kowa abin da ka sha shi ka sayi.
Ƙwarai.
Ko da mai tallar wanke na da mai tallar wanke ya ga wancan an yi saurin sayan nashi wanke, to kai zuciya da shi kan me? Mai saye ya ga dama ya saye. So haka siyasa take.
Babu.
Mai saye ya ga dama ya sayi APC, mai saye ya ga dama ya sayi PDP, mai saye ya ga dama duk fata inda ga dama ta yi, babu wanda ya tilasta shi ya kai kai ne.
Ya tafi.
Sannan ka kai kanka ba ka da hujjar suka jama'a sun ƙi maka za sun ƙi maka za sun ƙi maka domin lalabe ka tafi. Ina kuma ja hankalin inda duk kaga siyasa ta samu matsala daga shugabanci ne. Duk ɗan da za ka sa shugaba na tahiyar siyasa, ka binciki record ɗin shi. Yana ɗan ƙaramin yaro, shi irin yaro nan na da shi ya so aka ce sau gishiri sau da kowa na iya aiki ne, kowa na iya jawo shi, ko kai taho taho da kuma ruwa can kai kaza, mutane shi ya kowa ya san da wani. To wannan in ka zaɓe shi ya zama kamsila, ka zaɓi abin da ka tsammanin ya taimaka ma jama'a. Ko kuma in ka zaɓe shi ya zama chairman na shi ya su, to ka zaɓi chairman da zai tara ma jama'a. Shi ɗan takara banza sha, kai ka tara mai jama'a. Shi ka iya ka taho a zaɓe shi. Na yi youth leader na NPN. Da na yi youth leader na NPN, kuɗi aka aikowa, lokacin gama ko wace lokacin aka aikowa ku tara kuɗi, 'yan siyasa ku tara kuɗi, masu son ga party ku tara kuɗi. A ga wace lokacin tara kuɗi da yawa. Sai duk a tara a tara. To ku tsaya da 'yan takara, sai a tsaya da ɗan takara. Ɗan takarar nan bai kashe ko kwabo. A yi mai riguna, a ba shi abinci, a ce hawa mota mu tai tallaka. Sai suna talla, ba ko kwabo na shi. Ta haka ya zai ci zaɓe har shugaban siyasa ya ce ya kaza ya ce bai. Shagari ya taɓa an kira shi mitin wata ƙasa. Har ya hau jirgi sai chairman na party na ƙasa ya ce ma ai baka faɗa mana za ka taya ba, dawo ba ka zuwa. Ya kuma dawo.
Saboda shugabanci.
Saboda me? Galala ga zaɓen. An kashe mai kuɗi jama'a. Kuma ko wace lokacin ta taka rawar gani.
Kuma shi ya ɗauka ta taya.
Dole ko dawo. Don ita da kawo wa mutum hidima ka ce ya ci zaɓe, dole ka ba ya tunanin cewa to a zai biyan ka.
Ƙwarai.
Amma inda za a sa ɗan takara, in shiga mota za a yi, kowane zai shiga mota zuwa ɗan kilomita 10 ya ta yin saƙon siyasa, sai ya ce ba ni kuɗin mota, ba ni kuɗin mashin.
Ƙwarai.
Wa ne wa guda wa guda. Yanzu. To ya zai shi ko ci zaɓe har ya dibi wannan daraja, ya dibi wa daraja.
Gaskiya. Gaskiya.
Ku na ƴan masu ƙura. Ka yadda girman ka manta da Allah na nan, ka ce talauci ya sha ba kai.
Sannan kayan ɗan takara sai ya ba ku 2,000 biyu biyu kun shiga layi. Sannan kana iya duk zamba kowace iri don ɗaya ya kai wai da ya baka 2,000. Shi ya san ya baka 2,000. Shi kuma banki ya tayi aro don baya da kila uwaye ne ba su da kuɗin da zai kashewa.
Da zai kashewa.
Yadda ya ciwo bashi ga banki ya zo baje muku duk sun haƙare. Shin ya ci zaɓe don me bai biyan banki?
Gaskiya.
Don me shi bai asasa kai ne ya zan wane kafin ya ci gaba da taimaka mutane?
Al'umma ba su duban kuma wannan.
Waɗannan shi a tarnaƙinmu na siyasa. Har dai a Zamfara. Tarnaƙi na siyasa bai kai ga ɗan takara shi a komi ga harkar zaɓe ne ba. Rubabbun shugabanni waɗanda ɗan takara zai turo buhu 1,000 a tura ba mutane, sai ga ɗan cama ya ware buhu 500 ya ɓoye. Sauran buhu 500 ya ɗauki buhu 300 ya ba makarabai ne masu ruwa mai asiri. Buhu 200 an tura mamu tiya uku uku. Sannan ya tona buɗe gaba shi chairman na shi shugaba na kai ka sata gaba na ka kai makurin kai shugaba. Sannan baƙin cikin abin chairman ka sami buhu 500, ina dangin uwarka, ina dangin ubarka, baje masu ku ce ku riƙa siyasar a ga cewa lalle ni dangi na na iya kan yau su gaba ba ka da sai za a ce ga can ma'auna ka tura buhunan ga an ɗauki trailer a yi wata ƙasa ta kai su. Kuma hako zan ba ka ba ƙasa sai ga can wata ƙasa.
Na a ci gaba da.
To don Allah faɗa ba. To wannan shugabanci shine matsala. Sannan kaka yi mamaki wai don chairman ya ware kayan mutane ya ɓoye. Ganin ya kai kamar shi wai wanda ka zaɓa banza kai ka ci. Sannan da ka san sirrin in zaɓi mutum sai ka bincika shin aikin da ka zaɓe yana iya yi ne. Kamsila na misali a wani ƙauye. Kamsilan ga kai ka san cewa mutanen ƙauye na so ne. Amma sai kai tunani shin local government in ya zama kamsila me zai iya yi, me aka yi, ya san sirrin local government. Ya zo ga chairman a zauna a yi meeting, to ga dubu miliyan kaza an turo. Shi ko san menene haƙƙin ƙauye su. Ya yi ɗauki ba daɗi lalle ga abin da ya so a ƙauyen su ga abin da. In ma chairman bai ko buga buga ta kama chairman ka yi domin kare mutuncin waɗanda sun ka aiko ka. Amma ka yi kwanci kanta in gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, shin gwamnati ka bar wa a gwamnati kai ba cikin gwamnati. Kai kana cikin gwamnati.
Al'umma muna dibin gwamnati akan
Sai a yi ta azamin gwamnati lai ta yi kaza, shi mu mun ka yi. Kansilan da ka zaɓa ya ciyo kuɗi ya miya shi ko me ya yi? Chairman local government da kun ka zaɓa shi ko me ya yi? A jihu ya zahi. Ya sai bindigogi ya ce ga kowa ya tsaya gida ne kakka ta yi inda ya shigo gidanka ka shi. Gwamna iyaka ta ba doka ai kaza ai kaza sai sun ga dama sun yi. So da ƙarshen ka bincika za ka gane kowa ɗan Najeriya ya lalace, ya banka, ya talla, kowa ya canza hali, kowa tarbiyya ta hita. Sai dai ɗau surutu ga baki. Ka dan za su ka zauna kana ta surutu baki bayan kai da za a zaɓe an ba kuɗi. Sannan ina amfani da wani dama in ja hankalin wanda ka cewa wai siyasa to me zai tunda siyasa ba ibada ta ba, ka yi kuri. Siyasa ibada ce domin Annabi ya faɗa mana cewa kada ka shiga sabgar da ka san ba addini. To muka kai siyasa. Sannan in ka san kai ba addini ta ba, muka gare ta. In ka san ba addini ta ba, mun sa ka zauna haka hirarta.
Ƙwarai, da haka ne kuma.
Ta haka abin da aka nema in ji Annabi ya ce shugabanci dole ne. Akwai hanyar da aka sasanta a ba da shugabanci. Akwai hanyar ƙuri'a a ba da shugabanci. Don haka haƙƙin kana ɗan ƙasa balagagge ka riƙa katin zaɓe don me? Don ku zaɓi wanda zai maku adalci. Har ku kai kuna sallah lahiya lau, har ku kai kuna harkar addini lahiya lau. Idan kai baka san ɗan takara ba, baka san shugaban fati ba, ɗauki katin ka je ƙuri'a, faɗa ma Allah, Allah katin ga zan jefa ƙuri'a, Allah ka bani sa'a in jefa mu wanda zai ceci talakawa, ya kare mutuncin addini, ya kare kaza, ya kare kaza. Kai naka. Da kai wannan kayan naka. Ka samu ɗimbin lada. Sannan in ma an zaɓi mugu ya yi mugunta ta ba ruwanka ba da shawarka. In abu ƙas ya yi na alheri wannan kamar sai ya zo gare ka. Saka da ja haka 'yan siyasa da sauran jama'a. Mu fahimci cewa siyasa addini ta, Sai in ka kyautata rayuwar taka, ka tsinkayi komai ka gani ka kyautata shi, ka mai shi addini. Komai yana babu inda ka birki. An baka 100,000, 100,000 ka kai ma wani. Ka yi kwana, to ka yi addini. A ina talin ka kai kuɗin gare su, sai sun ce ma to ga tukuci. Ba wanda ce ka sa aljihu.
Haka ne.
To haka dole na mu tashi tsaye mu mai da siyasa addini, har dai Zamfara inda mun kai kuri shari'a, inda muka je shari'a don ai yaye in na shiga mota, sai kana cikin mota ta haya, sai ka ji an ce azur ta kama, to ina dan Zamfara ya to ba mu sallah, saboda hikimar hidimomi da muka yi na addini. Don haka ina ja hankalin wanda duka kyamata jihar ƙuri'a ya sani ibada ta ya bari, ya sani bai da hujja ta zauna bai saye yana ɓacin ka shegin da muka zaɓa ya ƙi mana kaza, ya ƙi mana kaza. Ka gini zubi ne ka watsa ma kanka. Kai ina kai don mu cika jihar ƙuri'a ba.
Yanzu an kai lokacin da wasu ma za ka ji sun ce su ba su ma jefa.
A to kace ba ka jefa mai ruwa ne, ibada ta ce ba kai, amma kyautata ta ka wa ka nuna ma Allah, Allah zan jefa ƙuri'a, Allah ka sa in jefa ta inda wanda zai ci ya kyauta mu addini, ya kyauta mu kaza, ya kai addu'a mai kyau. Ka jefa ƙuri'a, sai ƙuri'ar ta haka ta zama sanadin wannan da ka roƙa ya ci. Addu'ar da ka yi ta zama sanadin wannan da ka roƙa ya ci. In ma bai ci ba, mugu ya ci, duk hidimar da yawa jama'a ta zamba, ba abin da sha maka, Allah bai kama ka da wannan. Amma da yayi abu ƙyas na alheri, wannan kamisho abin da ya samu lada sai ka samu. Haka addini ta da haka.
Mu dace.
Mu dage mu yi ƙoƙari mu je haƙura, mu dage mu kyautata niyya cewa siyasa ibada ce.
Addu'o'i kuma. To, idan ka duba kuma yanzu a cikin jam'iyyar APC za ka ga wannan gidan daban, wannan gidan daban. Shin wace shawara ce za ka ba wa shuwagabanni akan wannan abin da su dawo gida ɗaya? An ce wasu suna faɗa wanga gida wanga.
Ka ji an ɗan ɓarke wuri, an ce wanga na wanga bare na wane na wanga Bare na wane na.
Na wane na.
Ghana da ta yi suna ga yaƙi shekara 500 ta wuce, Ghana ta yi suna ga yaƙi, ta yi cin ƙasashe daban-daban. Amma ran da ta samu baraka, lokacin da ta samu jarumai guda biyu, waɗanda wanga yana wanga yana, kowa da tawaga ta yi wannan baraka ta cikin gida, sai ga Ghana an ci ta. To barakar APC, wawwarewa wanga da wani wanga ne, shi ya kawo mata faɗuwa. Ta haka Duk yadda kuka so mayan nan, ku sani Allah na ganin ku.
Dai kai haɗe.
Idan kun kai rashin jituwa har jituwa ta bayyana ga mutanen ku, sun ka rarrabu, za ku yi kuka da faɗuwar APC. Da haka yi hankali, Ubangiji Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya kaddama shi riban wannan.
To amin.
Ina amfani da wannan duk wani wanda da NPP kowace local government, NNPP kowace local government, mun bi ta NNPP, na binciko shugabancin NNPP, sun bayyana bayyane NNPP ba za ci gaba. Yanzu a Kwankwaso na gidan Tinubu, shi ba wanka zaye da shi da mutane ne. Kwankwasiya daban, NNPP daban. In ka ji ma ana magana NNPP, Kwankwasiya ce. Ta haka kowa ya ɗaura ɗamara ta yi ya komo cikin APC kuma ya kuka da arziki ne, domin koma APC ba shi aka yi arziki ba. Ka iska dubbai cikin APC, mutum nawa arziki? Ka yi kyakkyawan niyya. In arziki ya same ka, wanda Allah ya riga ya kaddaro sai ya same ka nan. In bai samu baka yi sagar da sana'a, samu sana'a yi. Ubangiji Allah ka kare mu. Allah ka tabbatar da alherinsa. Allah ka kaddari wannan wanka da ya ku zuwa ga APC ya zama abin kirari, ya zama abin da zai kai mu aljanna. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare tashin hankali, walakanci da muka fuskanta, tashin hankalin da ba ka da ikon motsi, ba ka ikon sana'a, Allah ka yaye mana shi.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.